Ya gana ɗan Kala Kato. Yau tambaya ta nawa? Tambaya ta huɗu. Tambaya ta huɗu.
Da yan uwa.
Da zai wa ɗan Kala Kato ya ansa. Za mu mata ɗauraya. Mu je ansa daidai ko dai ƙato ya harka sace ko da Kala Kato. Na ce, ‘yan Kala Kato, idan za ku ci kifi, yankawa kuke kuwa kuke dafa ku ci? Idan kifi ya mutu ba yanka ba, cinye shi kuke yi ko jefar kuke? Idan kuka ce har kuke cin kifi ba yanka kuke yi ba, to muna da buƙatar ku gwada mana inda a Ƙur'ani mai girma aka ce kifi a ci ba tare da an yanka ba. Domin inda muka ga halaccin a ci kifi ba a yanka ba shine a hadisi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce uhillat lana maitatani wa damani. An haramta mana cin mushe biyu da jini guda biyu. Mushe da na farko shine kifi, ko ya mutu an halatta mana mu ya kamu, ba sai mun yanka ba. In yana da rai ma mun jefa shi tukunya kawai, ya rage nashi. Amma ina so ku gwada mun a Qur'ani inda aka ce a ci kifi ba sai an yanka ba. Ya ce wannan ai ga yana a Qur'ani karara. Jiran gane gata. Ce ga yana a fili a Qur'ani mai girma. Rashin karatu da ba su yi karatu ba. Ya ce ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa sakara lakumul bahra lita'kulu minhu lahman tariyan. Huwa alladhi sakkara al-bahra.
هو الذي سخر لكم البحر
Wa huwa alladhi
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر وترى الفلك مواخر فيه لتبتغوا
Wali tabtagu, wali tabtagu, wali tabtagu.
وترى الفلك مواخر فيه.
Wa tara al-fulka fihi mawakira wa litabtagu.
Ba shi ne mai fihi mawakira.
Wa tara al-fulka mawakira fi wa litabtagu.
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ayoyi guda biyu ne, ɗaya tana cikin suratul Nahl, ɗaya tana cikin suratul Fatir, wanda sun yi kama da juna. Ɗaya aka ce wali tabtagu, ɗaya kuma aka ce li tabtagu babu wawu. Ɗaya aka ce wataral fulka fihi mawakira, ɗaya kuma aka ce wataral fulka Mawakira fihi.
mawakira. Ita ce wannan.
Ina fata an fahimci wannan. Bambancin su kuma farkon sura. Wacce wa huwa allazi marajal bahraini hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Wannan kuma menene farkon ta? Wa huwa allazi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariyan. Allah madaukin sarki ya ce shine wanda ya hore muku kogi. Shi ya hore muku me? Shine wa huwa allazi sakhkhara al-bahra. Sai Allah ya ce lita'kulu minhu lahman tariyan. Domin ku ci kifi, ku ci nama ɗanye daga cikinsa. Menene nama ɗanye da ake ci daga cikin kogi? Shine kifi. Sai ce to ai wannan aya ta nuna shi kifi da ka kamo shi babu buƙatar sai ka yanka. Ɗanyen nama ne da Allah ya baka kawai ka je ka gasa ka ci. Wannan ayar ita ta nuna kifi ba sai an yanka ba.
Allah ya riga ya hore muku kogi, duk abin da kuka samo daga cikin kogi, tun daga cikin ruwa ne, to wannan babu buƙatar sai an yanka shi. Allah ya ce ya riga ya hore muku. Kuma shi yasa Ubangiji ya kira shi da lahaman ɗariya, ya kira shi da nama ɗanye. Ya da ka ciro shi kawai ya zama nama, ba sai ka yanka ba. Saboda haka wannan ayar ita ce ta ce idan za a ci kifi ba sai an yi mai ba, ba sai an yanka ba. Dalilansa a cikin ayar abubuwa guda uku. Abu na farko, Allah ya ce sakarar bahara, ya hore kogi. To tunda an ce kogin na an riga an hore shi, duk abin da aka kamo a cikinsa za a ci halal ne, ba sai an yanka ba. Abu na biyu, an ce litakulu minhu lahama, domin ku ci nama. Tunda kawai kai tsaye aka kira shi da me? Nama. Wannan ya nuna ba sai an yanka ba, za a ci. Abu na uku kuma sai aka ce ɗariyan kifi ne kawai Allah ya ce masa nama, ɗanyen nama, saboda haka babu buƙatar sai an yanka. Wannan ayar ita ce ta ce idan za a ci kifi ba sai an yanka ba. Wannan yana haikaito muku maganganunsa kalma da kalma yadda ya ansa tambayar. Saboda adalci ne na Islam. Sai ce sannan na yi magana akan fara, tunda an ce mai ta ne. Ita fara ai ba ta da jini, abin da ke da jini ne ake yankawa. To tunda ba ta da jini, ba ta da wannan damar basu da yake fesowa idan za a yanka, to ita ba wai saboda hadisin da muka karanta ba ne yasa za a ci, dama ita haka take. Tunda ba ta da jini, abin da ke da jini ne ake buƙatar yanka. Yace domin ka ce ita sai ka samu hujjar yanka ta ko rashin yanka ta, to ƙwarar wake fa wanda muke cin sa idan mun dafa shinkafa da wake ko mun yadda mun ci halal, me yasa mu ce shi ba sai mun nemo hujjar da za mu yanka shi ba? Wannan su ne hujjojin da ɗan ƙala ƙafi. To bari mu duba tambayar tashi, bari mu duba tambayar tasa. Mu mata bashi. Na da aka ce an hore muku kogi, wannan ba shine hujjar abin da aka kamo daga kogin ba sai an yanka ba, saboda kogi an riga an hore shi. Inda a ce duk abin da aka ce an hore ba sai an yanka ba, to ai da sa da tinkiya da akuya ita ma ba sai an hore ba. Domin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Luqman ya ce alam tarau
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة.
Allah wani kusa ya ce mu gani ba annan laha lalle Allah sakkara lakum ma fi samawati, ya hore muku abin da ke cikin samai, abin da ke cikin samai kawai, wa ma fil ardi, da duk abin da ke nan ƙasa Allah ya hore mana shi. To kenan idan duk abin da ke ƙasa Allah ya hore mana, idan ma'anar horewa shine ba sai an yanka ba, saniya ina take? A nan ƙasa take. Rago a ina yake? A nan ƙasa yake. Tinkiya ina take? A nan ƙasa take. Kenan muna da buƙatar mu yanka su? Ba mu da buƙatar sai mu yanka su. Kenan idan kalmar sakkara da ita ka dogara kace shi yasa kifi ba za a yanka ba, to Allah ya amfani da kalmar sakkara akan abubuwan da su ma sai an yanka su. An ji ɗaya? Na biyu, cewa an kira kifi da lahama, lahama nama. Idan kiransa da ake da nama shi yake nuna cewa ba za a yanka ba. Kare da kiran shi da nama, ya ce sakarar ba litakulu, dan ku ci. Allah ya riga ya hore muku abin da ake buƙata kai ku yi me? Ku ci. To idan amfani da kalmar ku ci ita ce za ta sa ba sai an yanka ba, to sauran dabbobin ma ba sai an yanka su ba. Ana rama. Allah madaukin sarki ce wallahu ja'ala lakum al-an'ama
والله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون. ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Kenan da kalmar cewa na
الله.
Allahu alladhi ja'ala
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Dai da wannan zama karanta ayar.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
So idan Allah madaukin sarki ya yi amfani da kalmar cewa wato ku ci nama.
Tsoron Allah kada ku Kuna kiran
Ku ci me? Nama. Ya kira shi da cewa ku ci. To dabbobi ma, da akuya da saniya da rago, dukkan su Allah madaukin sarki ya ce ku ci.
Ya kamata ku san wannan.
Kenan idan kalmar ku ci ita ta mai da shi ya zama halal a ci ba sai an yanka ba, to kenan sauran dabbobi ma ba sai mun yanka ba, ba sai mun yanka ba. Idan saboda an kira kifi da nama la'ama shi yasa ba sai an yanka ba, to rago da sauran dabbobi ma ba sai mun yanka ba, dan Alqur'ani mai girma ya ce lan yanala Allaha luhumha wala dima'uha.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Allah ce dabbobin da kuke yankawa a lokacin layya, da jininsu da naman baya samun Ubangiji. Kenan rago shi ma nama ne ko ba nama bane? Nama. Saniya ma nama ne ko ba nama bane? Kenan dan ayar can ta yi magana akan kalmar nama, saboda shi nace ba sai an yanka ba, sauran dabbobi ma sai mu daina yankawa. Sannan idan saboda an kira shi da lahaman tsariyan, menene ake cewa lahaman tsariyan? Nama ɗanye mai laushi shi ake cewa lahaman tsariyan. Naman kifi ya fi naman rago laushi, ya fi naman kaza laushi, ya fi naman duka wani nama da ake da shi. Babu wanda yake da laushi ya zama fresh kamar naman kifi. Shi yasa Allah ya kira shi da lahaman tsariyan. Wannan ba shi ne hujja na cewa ba za a yanka ba. Saboda haka ayar daga farkon ta har ƙarshen ta, ɗan Kala Kato, abin da take karantarwa shine kifi ya haɗa ta ci. Ba ta yi maganar yanka shi ko rashin yanka shi ba. Babu inda ayar ta ambaci a yanka kifi ko kada a yanka shi. Ta faɗa mana ne Allah ya hore mana kogi kuma mu kama kifi, kuma idan muka kama mu ci naman kifin, Allah ya halatta mana. A ayar daga farkon ta har ƙarshen ta babu inda Allah madaukin sarki ya ce ba sai kun yanka ba, babu shi. To amma ga tambaya, da Allah madaukin sarki ya zo yin magana akan abin da za a ci, sai Allah ya ce wa kulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum
وكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah madaukin sarki ya ce wa kulu, ku ci, mimma zikra smullahi alaihi, daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa aka yanka. Da bari tambaye ku, abin da aka ambaci sunan Allah a kansa aka yanka shi ne wanda Allah ya halatta muku ku ci. Ba ka iya cire kifi daga wannan ayar sai idan ka kawo ayar da Allah ya ce amma ban da kifi ba sai kun yanka ba. Dan me aka ce mimma? Ma ɗin nan amma ce, mimma zikra smullahi alaihi, daga abin da Allah madaukakin sarki ya ba ku dama kuka ambaci sunan Allah kuka yanka, to shine wanda ya halatta ku cin ji Allah madaukakin sarki. Ana rama Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه إنه لفسق.
Wa innahu lafisq. Yayi ana rama. Muna ta da ana rama ne saboda ka san dan Kala Kato sai bar wajen ya ce to ai ayar ma an bata ta wajen jawo ta. To da aka bata ta wajen jawo ta an gyara ta, amma hukuncin da aka faɗa ta haka yake ko ba haka yake ba? Ko san dan Kala Kato ya shige sa da yawa.
Sai ce a'a, ni kaina ma ya fara ciwo saboda an ja ayar Qur'ani an bata. To wanda aka ja aya ba aka bata, ya shi za a ce a zo a tattauna? Wai ya samu hanyar da ke gudu ba sai an tattauna ba kenan. Eh, dan ba zata. Allah ya ce kada ku kuskura ku ci, kar ku kuskura ku ci daga dukkan ba a ambaci sunan Allah a kansa ba. Duk abin da ba a ambaci sunan Allah an yanka ba, kada ku kuskura ku ci, in ji Allah. Wa innahu la fisq.
Na'am.
Cin sa lalle fasikanci ne, in ji Allah madaukakin sarki. Da ana bari tambaye ku, akwai dabbar da ta fita daga ƙarshen wannan umarni? Babu dabbar da ta fita daga ƙarshen wannan umarni. Kenan dan Allah ya ce lahaman ɗariyar ɗanyen nama, sai ka ce wannan shi da hujjar ba sai an yanka ba. Alhalin Allah ya ce duk abin da za a ci sai an ambaci sunan Allah ya yanka. Kenan dan Kala Kato, ka sani cewa matuƙar ka ci kifi ba tare da kayan yanka ba, to a wannan lokaci da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai aiki. Ba wai da lahaman ɗariyan ba. Ana rama.
Akramakallah.
Suratul Baqara.
Na'am.
Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata.
إنما حرم عليكم الميتة والدم
والدم ولحم الخنزير.
والخنزير وما أهل به لغير الله.
Allah ya ce haka da rama. Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata wad dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah. Abin da aka haramta muku, Allah ya ce ban yadda ku ci ba, shine almaitata, duk abin da ya mutu ba yanka ba. Duk abin da ya mutu, an cire kifi a ciki. Dan saboda an kira shi lahama ne, saniya ma an kira ta da lahama. In dan an ce kulu ne, saniya ma an ce kulu. In an ce sakarar bahara, saniya ma da ke kan ƙasa ne, ita ma an ce sakara lakum ma fi samawati wa fil ardi. Gidan ba hujja ba. Dole sai ka kawo da ayar da Allah ya ce kar ba sai kun yanka kifi ba, shi ba sai kun yanka ba. Ba ke wanke za ka yi ta yi ba. Wannan ayar da ka karanta babu inda cikin ba kan magana ba yanka take magana ba gaba ɗaya. Waɗannan su ne ayoyin da suke magana akan yanka, wace dabba za a yanka, wace ce ba za a yanka ba. Ayoyin suka ce ko ma menene sai an yanka za a ci.
Na'am.
Abin da ya da kifi shine da Annabi ya zo ce a abin da suka mutu ba su yanka nan ba, banda kifi, shi ko ya mutu ba a yanka ba, Allah ya halatta mana. To yanzu ne muka samu sunna ta halatta mana. Duk kewaye kewaye aka kare ba shi ba ne. Allah ce inna ma harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku mushe, duk abin da ya mutu ba yanka ba. Wadda da jini, kifi yana da jini ko ba da jini? Kifi yana da jini. Kai Kala Kato baya da kifi yana da jini. Ana rama.
Akramakallah.
Ko ba cikin Suratul Ma'ida.
Na'am.
Hurrimat alaikumul maitatu wad-dam.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير.
Hurrimat alaikumul maitatu wad-dam.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة.
Ya isa haka. Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu zuwa ƙarshen aya.
لغير الله
Iya nan ma ya ishe mu alarama.
Na'am.
Allah ce hurrimat alaikumul maitatu, duk abin da ya mutu ba a yanka ba, Allah ya ce na haramta muku. Kifi yana ciki ko ba ciki?
Ana ci.
Shi wancan naman ɗari yadda yana ciki ko ba ciki? Yana ciki. Sai ka kawo ayar da Allah ya ce ba za a yanka ba. Ba wai ka ce a ai shi kifi da aka zo kansa Allah ya ce ko na hore muku kogi, saboda haka duk abin da ke cikin kogi tunda Allah ya riga ya ce ya hore shi, to sauran abubuwa ma Allah ya hore shi. Shi yasa kawai aka ce lita'budu, kawai domin ku ci, su ma dabbobin cewa aka ku ci.
Ƙwarai.
Ai shi da an kawo shi sunan shi nama, nama ne, to sauran ba Allah ya ce zai na da galibi wa su ma nama. Ɗariyar mai laushi dan ya fi su laushi ba shi da hujja cewa ba za a yanka ba.
Sai an samu nasin da ya ce ba za a yi ba, nasin da ya ce ba za a yi mata. Ana rama je ka sun tana nami. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله.
إلا أن يكون ميتة، إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به.
Ya isa haka. Allah ya ce kul ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga faɗa mutanen duniya gaba ɗaya, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. A duk wahayin da Allah ya yi mun, ban samu abin da Allah ya ce mun haramun ne kada a ci ba. Ala ta'imin yat'amu, ga dukkan wani mai ci da zai ci, mai ɗanɗanawa da zai ɗanɗana, ban ga wani abu da Allah ya ce mun haramun ne bai yadda ba, illa an ya kuna maita, sai dai abin ya mutu ba a yanka ba. Sai ya mutu, kifi yana ci, yana ci, shi ma in ya mutu ba a yanka ba za a ci, dogaro da aya. Akuya tana ci, tana ci. Illa an yakuna maita, lafazi ne a kowanne ya shafa. To ina ne aka ce banda kifi ba sai an yanka shi ba?
Sunnar Annabi Muhammad.
A sunnar manzo Allah, ba daga sakkara aka samu ba, ba daga littafin aka samu ba, ba da an kira shi la'ama aka samu ba, ba da an ce ɗariya shi ya nuna ba za a yanka ba. Wannan dukkan su babu kalmomin, ba kalmar da ta nuna cewa ba sai an yanka ba. Katon jaki.
Na'am.
Sunna ce ta ce me? Saboda maitatan, maitatan, maitatan da Qur'anin nan ya faɗa, duk abin da ya mutu, duk abin da ya mutu ba a yanka ba, duk abin da mutu ba a yanka ba. Sai Annabi ce uhillat lana maitatan. Kai, a cikin abubuwan da suka mutu nan fa akwai waɗanda ko da sun mutu Allah ya halatta mana. Sai ya ambaci kifi, ya ambaci mai Fara.
Fara.
Na'am. Ya menene ƙwaron wake da yasa ba za mu ci, muka ci ya halatta, da ƙwari da ke iya shiga cikin abinci? Dalilin da yasa su suka halatta, an yi kiyasin su ne akan fara. La'akari da fara ba ta da jini, su ma ba su da jini, sai aka kiyasin su akai. Da Annabi bai halatta mana cin fara ba, da su ma ba za a ci ba. Da su ma ba za a ci ba. Amma da Annabi ya halatta mana a ci fara, kasancewa ta ba ta da jini, sai aka su ma waɗannan ƙwarin sun cika ta ko sai suka shigo ciki. Ka ji an sa ƙwaron wake. Amma daga ina aka samu asalin halaccin? Daga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ɗan Kala Kato ya ansa tambayar mu misalan shi na Qur'ani mai girma me ansa? Ya ci jarabawa nan da shi jarabawa. Dan Kala Kato, jama'a ce ka faɗi.
Ya ci katon zero.
Zero, wani irin zero? Mai kai da kudu, ai ba mai kai da kudu aka samu. To ga tambaya wacce da kanta zan tsaya. Dan Kala Kato ya ce shi fa ba duka hadisai yake fada da su ba. Ƙarya ne? Ya ce hadisan da yake fada da su su ne wanda suke karantar da ta'addanci, ko waɗanda suka rage darajar Annabi Muhammad, suka ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su ne da ni hadisan da ke karantar da ta'addanci ko suka taɓa darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko hadisan da suke haɗa gaba cikin al'umma. Irin waɗannan hadisan su ne bai aiki da su. To na bar tambaye ku, wannan hadisin da Annabi ce an halatta mana mu ci kifi da fara ko da ba a yanka ba, wannan hadisin ya taɓa darajar Annabi? Wa samu mana? To me yasa dan Kala Kato ya karanta shi? Kenan ƙarya yake yi, hadisan Annabi gaba ɗaya yake gaba da su. Za mu gina hadisi ya taɓa darajar Annabi. Wannan hadisi idan ya taɓa darajar Annabi? Wannan hadisi da ya ce a shafa da sun kifi ta dace yake koyarwa? Gaba ke hada tsakanin musulmi?
Mata tarbiyya yake yi. To me yasa dan Kala Kato ka ƙaryata hadisin kai fada da shi? Dan ka rena wa yan ga hankali, wani faɗa musu cewa ni abin da yasa nake faɗa da hadisan nan saboda sun ci mutuncin manzon Allah. Muslim ɗin nan a ciki aka ce iyayen annabi suna wuta, Buhari nan a cikin aka ce. To shi wannan hadisin cewa iyayen annabi na wuta ba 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 shi hadisi.
A.
To me yasa ka kare shi? In dai damuwar ka shine kare darajar annabi, faɗa min inda wannan hadisi ya taɓa darajar annabi. In damuwar ka hana ta'addanci, ba ka yarda da wani shanu katilan nasa ta yi shaɗu Allah ilaha illallah ba, wannan ta'addanci yake karantarwa. To shi wannan hadisin faɗa min ta'addanci da ya karantar da ya ce mu sha farfesun kifi ko ya mutu ba matsala, kuma kai ma matsiyaci kana sha, amma ko ba ka yarda da hadisin ba. Dan rashin kunya ka je ka karanto aya da bata da alaka da ansar gaba ɗayanta. Kenan renewa ɗan ɗari ko hankali kai ka gano na gaban ka ce ba da hadisi da kake faɗa da su ba. Eh, to ai akwai hadisan da hadisi inda daga annabi ne kwara ɗaya bai mutumin da ya ce Bukhari gaba ɗayan shi karta ce, Muslim karta ce, caca ce. Hadisi dubu nawa ne a cikinsu? A cikin su ba har da hadisan da musulunci buɗe da islamu ala kamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, hadisin bai yarda da shi ba. Ka ce musulmi ne wannan ƙa'idan ƙara ka to ka ci zero a wannan tambayar. Allah ya hada mu da kai gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.